Da za su zo su saka lasifika a unguwa, mutane sun yi bacci, su kama wai sauka suke. In Allah, wa kuke sanarwa da kuka sa sifika a cikin unguwa? Wa kuke gayawa? In Allah kuke gayawa, yana buƙatar sai kun sa masa sifika? A tu'allimuna Allah bi dinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard walillahi ghaibu samawati wal ard. Ba wani abu da Allah yake koyuwa gare shi, ya san abin da alimun bi zati sudur, ko baka furta ba ma ya sani. To menene yasa sifika ka hana mutane bacci? Wani yana nan ba shi da lafiya, yana so ya samu ɗan dama-dama ya yi bacci, ka hana shi bacci, baka ɗau alhakinsa ba. Wasu yara ne ƙanana ana so su yi bacci, ka hana su bacci, baka ɗau alhakinsu ba. Wani ya fita ya wahala, ya jigata a gari, ya yi kucuba-kucuba, ya gaji, ya zo yana buƙatar bacci. Allah ya sanya dare ya zama lokacin bacci ne, lokacin hutu ne, haka Allah ya kira shi. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar waja'alna al-layla subata. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya dare ya zama hutu ne, ka hana shi hutawa da wani abu na bid'a marar asali. Sannan wani amun laili yana buƙatar tattaro hankalinsa guri guda. Muna maganar tadabburin Alƙur'ani yayin da kake karanta Alƙur'ani, ashaddu wata'an wa aqwa qila. To amma kai da rugugin lasifika ka hana shi wannan tadabburi, kana jan ka hana shi wannan tsayuwar daren, kuma ka ce duk da wannan kai lada kake so ka samu gurin Allah, ko wata biyan buƙata kake so ka samu gurin Allah. Cewa koyaushe haka nake, koyaushe aka zo aka same cikin karatu fahimtar ma'anonin Alƙur'anin kamar yadda waɗancan suka samu, ba zai same shi ba. Wannan kissar Ibrahim an-Nakhai tana da cikin littafin Fada'il al-Qur'an na Abi Ubaid al-Qasim ibn Sallam da littafin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym. Wace irin tambaya ce wannan? Ce la'allaka min alladhina yaqra'u ahaduhum al-Qur'ana fi layla thumma yusbihu yaqulu qara'atu al-Qur'ana al-layla. Yace watakila kai mutumin nan kana cikin mutanen da za su kwana da daddare suna karanta Alƙur'ani, sannan da safe su riƙa cewa jiya da daddare sun karanta Alƙur'ani ko sun yi sauka. Kana cikin su? Yace fa wallazi nafsi bi yadihi la an usalliya arba'a raka'atin nafilatan ahabba ilayya min an aqra alqur'ana fi layla thumma usbihu fa aqulu qara'atu alqur'ana laylatan layla. Yayin rantsuwa ce, na rantsi da wanda raina ke hannunsa, in tashi da daddare tsakanina da Allah in yi raka'a huɗu ta nafila ta fi min alheri akan in karance Alƙur'ani da daddare in fayi gari ina cewa mutane jiya da daddare na yi sauka. Saboda wannan ba alheri ba ne. To ka ƙiyasta wannan, ka kwatanta wannan da abin da muka gama magana a kansa. Ce yi raka'a huɗu tsakaninsa da Allah na nafila ya fi ya zauna yana karatun Alƙur'ani ma ba lasifika ba, amma daga baya ya fito yana gaya mutane. To ina wanda tun sanda yake karatun Alƙur'ani duk duniya ta ji yake ya sanar, in ma lasifika ta ɗan ɗauke sai a tsaya sai an gyara ta, saboda a ji cewa fa ba su fa tsaya ba. To har kullum ita biɗa haka take wahalar da mutane, kuma ta wahalar da mai ita, ta wahalar da wanda yake kusa da shi. Ba shi kaɗai zai, har kai ma da kake kusa da shi sai ya wahalar da kai. Yanzu da shi kaɗai ta shafa ya je can ya abinsa, waye damu da shi? Sai dai a masa wa'azi ya gyara. Amma ya cika abin nan. Sai kuma waɗanda suke tashi su danna karatun Alƙur'ani a kaset. Mutum ya tashi ƙarfe 3n dare sai ya sa karatun Alƙur'ani, ya ware bolon, ya tafi kuma ya kwanta. Wai shi a tunaninsa abin kirki yake. To me ya hikimar ka tashi mutane daga bacci? Me za su yi maka? Ƙarfe 3, ƙarfe 4, Za a yi sallah asubahi wajen 6 saura kaɗan, ya tashi ya sa karatun Ƙur'ani, ya koma ya kwanta. Kawai dan kawai ya disturbing ɗin mutane, ya hana su sakat. In aka yi masa magana ya ce Alƙur'ani ne fa, ana so a hana shi sa karatun Alƙur'ani. Kaga ya tara gangamin jahilai. Yanzu wannan masu ɓaɓatin da karatu da lasifika ce za a hana su, su ce za a hana su karatu Alƙur'ani, ce za a hana su bautar Allah, za a hana su Alƙur'ani ne ba a so. Ai ba haka aka ce ba. Wannan tsakaninka da Ubangiji, in har bauta masa kake don ka samu lada, to yana jin ka da inda kake. Ba inda za ka shige ka ɓuya ko ka ce yanzu duhu ne baya jin ka, baya ganin ka, sai ka sa masa lasifika sannan saƙon zai je masa. Ba buƙatar wannan.